To fa wata sabuwa yanzu-yanzun Ali Suwaga ya aika ma Aminu zazzafan saƙo bayan wani rikici da ya ɓarke tsakaninsu, inda Ali Suwaga ya ce lallai yanzu da a ce yana zaune ne a ƙasar nan Najeriya, to lallai sai ya kashe Aminu J Town. Sai dai wannan faifan bidiyo da Ali Suwaga ya saki lallai ya tada hankalin jama'a matuƙa, ganin cewar koda yana zargin Aminu J Town yi mishi wani laifi ne, to lallai bai kamata ya ce zai kashe shi ba, ya kamata ya shigar da ƙaransa ne, domin lallai babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. Idan an yi bincike an kama Aminu da J Town da laifi, to ita hukuma ita san irin hukuncin da za a yanke masa. To amma shi Ali Suwaga kai tsaye ya nemi cewar lalle inda ana ƙasar nan tamu Najeriya ne, zai yanke mishi hukuncin kisa ne. Duk da dai Ali Suwaga ya kawo wasu dalilai wanda kuma lalle mutane ba su yarda dalilan da ya kawo ba, tunda cikin satin nan ne aka samu wani fasto wanda yake mai kama da mahaukaci ya fito ya zagi annabin Allah, wanda kuma tun daga wannan lokaci musulmai suka ɗauki alƙawari lalle wannan fasto za su kashe shi, inda shi kuma Ali Suwaga ya ce to ai duk wannan zagin da ake yi ma annabin Allah lalle Aminu J Town shine ya jawo, wanda kuma shi Aminu J Town ya fito ya saki faifan bidiyon shi daban ne, shi kuma wannan fasto da ya zo ya zagin sa daban ne. To don haka hukuncin da ya kamata a yi fasto daban, hukuncin da za a yi ma Aminu J Town daban. Tunda shi dai Aminu J Town bai fito ya zagi annabin Allah ba, sannan kuma bai fito ya zagi wani fasto a cikin wa'innan malaman Kiristoci ba. To kaga kuwa wannan fasto ya yi ra'ayin haka ne, kuma dama duk wani Kirista wanda ƙarshen shi ya zo, to za ka ga ya fito ya zagi annabin Allah ne, wanda kuma a ƙarshe duk lokacin da ya ci karo da musulmai za su kama shi kuma su kashe shi su ƙona gawansa, dama ƙarshensa kenan. Amma duk wanda yake son ya zauna lafiya, ni na tabbatar ba wai annabin Allah ba, ko da malaminmu ne na addinin musulunci, lalle ba zai fito ya zage shi ba. Amma shi wannan fasto yana ganin tashin hankali ita ce mafita, to lalle kuma ya nemi ma kanshi tashin hankali. Ni na tabbatar daga yanzu sai dai ya daina zuwa garin musulmi, in ko har zai dinga shiga inda musulmai suke, ni na tabbatar sai sun kashe shi, domin wanda suka fi shi taurin kai lalle da jiji da kai ma sun zagi annabin Allah, amma kuma ƙarshen su bai kyau ba. To kaga ko barantana shi wannan wanda an san cewa ba komai ne shi a cikin kiristoci ba, wanda lalle kuwa amma tunda ya zo ya kuskuren nan ya zo ya zagi annabin Allah, to lalle zai gane sha ruwa ne shi ko da wani lokaci. Shi dai Ali Suwaga lalle shi yana ganin duk wannan abin da fasto yayi kawai laifin Aminu J Town ne, shi yasa ya fito yake tona ma Aminu J Town asiri. Yau ya fito ya saki wancan bidiyo akan shi, gobe ya fito ya saki wancan bidiyo. Duk da dai Aminu J Town ya nuna cewa lalle ba zai biye ma Ali Suwaga ba, wasu kuma suna ganin cewa lalle kamar wannan faɗan lalle Aminu J Town ya riga ya fi ƙarfin sa, tunda kowa dai ya san abin da ya faru a kwanakin baya lokacin da rikici ya balle lalle a garin Jos, inda Aminu J Town ya fito ya dinga zagin Kiristoci, sannan kuma wani malamin addini ya fito kurukuru ya ce lalle Kiristoci ƴan uwan musulmai ne, amma Aminu J Town ya ce lalle shi Kiristoci ba ƴan uwansa bane ba, kuma bai da wani alaƙa ta kusa ko ta nesa da wannan Kiristoci. Amma kuma sai gashi daga baya Aminu J Town ya fito ya ce ya janye kalamansa. Dama haka Aminu J Town yake da gangan ne, haka nan zai rura hutar rigima domin kawai ya ƙara sa mabiya a kafafen sada zumunta. In baccin ya rura wannan rigima, aka buga aka buga wannan rigima, to daga baya sai ce lalle ya janye kalamansa, wannan rigima ta mutu. Idan ba ku manta ba, irin haka ba su ɗaya ne ba su biyu ne ba. To shi yasa kuke ganin yanzu Ali Suwaga ya fito ya tona mashi asiri da wanda halin da mutane suka san shi da shi, da wanda ma lalle mutane ba sani ba. Duk gaba ɗaya Ali Suwaga ya faɗa cikin wannan faifan bidiyo idan ba ku manta ba. Haka kwanakin baya Ali Suwaga ya fito ƙuru-ƙuru ya tona ma Aminu J Town asiri akan irin abubuwan da yake yi, amma a wannan lokaci mutane da dama sai suka dinga ganin cewa lalle kamar sharri yake ma Aminu J Town, wanda kuma a zahiri duk abin da yake faɗa kan Aminu J Town lalle gaskiya ne. Kuma shi kanshi Aminu J Town irin wannan halaye nashi da yake na neman rigima, haka a kwanakin baya ya fito ya zagi 'yan ƙasar Nijar, wanda kuma 'yan ƙasar Nijar shi ma a wannan lokaci suka yi mai ca, inda ya dinga zagin Cani shugaban ƙasar Nijar, wanda kuma a wannan lokaci lalle 'yan ƙasar Nijar su ma sun hasala matuƙa, wanda kuma sun ce lalle duk da Aminu J Town ya kuskure ya je ƙasar Nijar lalle sai sun hukunta shi. To amma kuma daga baya Aminu J Town kamar yadda ya saba rena mutane hankali sai ya fito kuru-kuru inda ya ce lalle yanzu ya riga ya tuba ya kuma janye kalamansa, wanda ko da wani lokaci abin da ya fi kamata shine duk abin da zaka faɗa kan mutum lalle ka faɗa abu mai kyau, amma babu yadda za a yi da gangan ka zo kai ɓanna ka ce kuma lalle ka janye kalamanka. To lalle ya kamata a ce ko da mutum ya janye.
Kalamai in dai irin wannan kwaɓa irin ta Aminu J Town, to lalle abin da ya fi kamata shine lalle a kama shi a hukunta shi. Duk da ka ga dama Aminu J Town, kamar yadda yake faɗa, shi ɗan iska ne, sannan kuma bakin iyaye ne. Dama kuwa san cewar tsohon mawaƙi ne, wanda kuma waƙoƙin da yake lalle waƙoƙi ne masu ɓata tarbiyya a wancan lokaci. To daga baya ne wai ya ce ya tuba, inda ya ce ya daina wannan waƙoƙi. To amma kuma har yanzu irin zage-zagen da yake a kafafen sada zumunta, wannan ba ce lalle yana yin waƙoƙin da munkan da hakan duka ɗaya ne. Domin a kwanakin baya za ka ga yan fim muke zagi a wancan lokaci ma, har yan fim suka zo su kama shi a ɗaure shi domin a hukunta shi. To ya ga cewa lalle yanzu zagin yan fim ɗin nan ba mafita ne ba, ina ganin sun fi ƙarfinsa. To daga nan sai ƙyalin sai ya dawo kan Kiristoci, inda ya zo ya buga da Kiristoci, ya ga shi ma nan bai samu nasara ba, ya dawo kan mutanen Nijar. Haka Aminu J Town yake, yau in ya ɓulla a wancan ɓangaren ya ci rishin mutunci, gobe sai bulla a wancan ɓangaren ya rishin mutunci. Ko mafi yawanci za ga su irin su Aminu J Town, mafi yawancin su suna yawo da jami'an tsaro ne, saboda sun san irin wannan rigimar da suke nema a kafafen sada zumunta. Lalle akwai gurin da in sun jefa lalle sai a musu dukan ɗaya, kamar yadda Ali Suwaga ya ambata. Tunda shi kanshi Ali Suwaga yanzu, kamar yadda ya fito ya faɗa cikin wannan faifan bidiyo, kaga ɗan Najeriya ne, a ƙarshe shi ma zai ɗauki doka da hannu, wanda kuma mun ya kama Aminu J Town, kamar yadda ya faɗa, in ya sassara shi ya kashe shi, to wannan shi ma kaga a ƙarshe jami'an hukumar DSS ko jami'an 'yan sanda shi ma za su iya su kamo shi, domin menene? Ya riga ɗauki doka da hannu. Amma inda cewa yanzu da yana ƙasar nan ta Najeriya ne, zai shigar da shi ƙara, wanda kuma kaga in ya shigar da shi ƙara za a tsaya a bincike da na gaskiya. In an kama Aminu J Town da laifin da ake Ali Suwaga yake tuhumar sa da shi, kaga shi kenan sai a hukunta shi. Amma kuma shi Ali Suwaga ba haka ya ce ba, a'a, so yake kawai ya ɗauki doka da hannu. Yanda kuma yanzu ko kwanakin ba lalle a jihar Kano akwai wasu matasa wanda suka irin wannan ganganci, inda kuma wani direba ya banki wani yaro ya mutu, sannan kuma suka yunƙurin cewa za su ƙona wannan motar na direba, amma sai direba ya ce lalle ba zai taɓa yiwuwa su su ɗauki doka da hannu ba, tunda shi ma abin da ya kuskure ne, ba daidai ne ba. In suna ganin su ba su yarda ba akan kashe wannan yaro, tunda ba dan uwansu ne ba, a'a, kawai sun dai sa kansu a cikin wannan fitina, to su kashi ƙara gurin 'yan sanda. Amma kuma wannan matasa sai suka ce lalle su sai sun ƙona wannan mota, inda ya ce shi kuma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Inda kuma take da kewa inda matasa lalle suka ɗauki makamai, inda suka faɗa mai su biyu, suka dinga saran direban nan suna sukan sa, wanda kuma a ƙarshe suka kashe wannan direba. Kaga yaron ya mutu, sannan shi ma direban ya mutu kenan. Sannan su kuma da suka yi wannan kisan kai, su ma an kama su, dukkanin su 'yan sanda sun tafi da su, kaga za a rufe su. Kaga duka yanzu an rasa rayuwa huɗu kenan sanadiyar mutum ɗaya. Wannan inda an yi haƙuri, shi wannan ɗayan da ya mutu, to dan haka kaga abin zai tsaya a iyakan ɗayan nan ne. To amma wa'annan matasa wanda suka sa kansu son zuciya, kaga yanzu su ma sun ja kansu fitina da masifa kuma da bala'in, wanda kuma a doka kowa da ɗan ɗanka ne lalle aka kashe, babu inda aka ce lalle ka kama wanda ya kashe naka, lalle ka kashe shi. To barantana wannan kisa ne na kuskure, wanda kuma su yanzu irin wa'annan mutane da suka faɗa wannan direban mota suka kashe shi, ni na tabbatar da 'yan bindiga za su zo, ba za su iya fitowa su faɗa ma wannan 'yan bindigan ba, ganin cewa lalle sa da bindigogi. Amma shi da yake wannan tuƙi yake, su sun rene mai tuƙi, shi yasa suka faɗa mai, ganin cewa lalle shi bai da makamai. Wanda kuma kuna ganin yanzu in 'yan bindiga ne za su zo lokaci ɗaya da gangan su su kashe mutum 50, kuma sannan su ci a ba su miliyan 10. Kuma a irin wa'ancan 'yan iskan masu taurin kai akwai su a garin, kuma wani lokaci masu za a aika su je su kai kuɗin, amma kuma ba su taɓa nuna cewa lalle su jarumai ne ba. A'a, sai wannan wani tsautsayi ya faɗa masa, sannan kuma su faɗa masa da duka. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kawar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka shi an ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon da ku kalla.
Kai, Ali, Ali, Ali kake ko waye? Kutumar ubanka. Na kana ta min bidiyo, ni dai ba zan iya kafe ka ba. Saboda wallahi yadda naga account ɗinka ya mutu a TikTok, in kai bidiyo mutum 3,000 4,000 suna kallo, so kake in ƙara promoting ɗinka, Alkur'an ba zan kafe ka ba. Kana ta wani bidiyo kai ya banza, kana cewa ɗan gwagwar a gidan uwarka, na ce maka ni ɗan gwagwarmaya ne. Ku dinga bambance ɗan iskan gari daban, ɗan gwagwarmaya daban. Ni ba ɗan gwagwarmaya ba ne, ni ba abin da ya ɗan da wata gwagwarmaya. Abin da ya mun daɗi shi nake fitowa in yi a TikTok fa. Abu kuma in na ga gaskiya ne a raina, na ji gaskiya ne, ko akan uban waye zan fito in faɗa, ba uban da nake shakka, ba wanda nake tsoro. Amma ka cire ni a layin yan gwagwarmaya, ni ba ɗan gwagwarmaya ba ne.
Wato Aminu J Town, ko da baka ce kai tsinanne ba ne, ko kuma kai wulakantacce ba ne, kai la'ananne ne ba, ko baka faɗa a bakinka ba, abin da ya faru da mu a cikin 'yan satin nan kaɗai wallahi ya isa ya nuna cewa Aminu J Town kai tsinanne ne kuma kai ɗebabbe ne. Wallahi abin da ya faru kaɗai a satin nan kaɗai, Aminu J Town, ya kamata duk inda aka kai agan ma, duk inda aka ganka ma, idan ba a karya kafarka ba, to a yanke maka kunne guda biyu ko kuma a yanke maka kafafuwa guda biyu, saboda Aminu J Town kai ne dalilin tsinantakarka, dalilin mugun nufinka da mu dalilin baka so a zauna lafiya. Yau ka kai fagen da fasto ne zai kama sunan annabin mu kuru-kuru, wanda duk aibata fiyayyen halitta da ake yi, ba mu taɓa jin wanda ya kama ya yi kuru-kuru kamar na wannan faston ba. Amma yau Aminu J Town, dalilinka yau an yi mana abin da zuciyarmu kuka take.
Zuciyar mu tafasa take yi. Yau an shiga wani jallayin da duk wani musulmi na gari idan ya ji wannan abun dole hankalin zai tashi. Amma kuma na ga jama'a da yawa, wasu ce sun sa miliyan 1, wasu kafa hoton wannan faston, wasu yi komai kuma, amma ku har yanzu ba ku san meye dalilin ba. Ya kamata fa idan daddawa da wari ku gane cewa bera ma da idan bera da sata fa ku gane cewa daddawa ma da wari. Wani abubuwan mu muke jawo wa kanmu, kuma sannan mu zo mu dinga soki burutsu a banza. Idan har za a kama wancan arna a masa hukunci, to muna tabbatarwa da cewa wanda za a fara kamawa na biyu, a fara kama Aminu J Town. Aminu J Town, ko akan layi ko gan shi, dan Allah ku same shi. In ba ku ci ubansa ba, ku sumar da shi ba, wallahi ba ku burge mu ba. Saboda yau tsinan tuwanka ta fito a fili. Yau tsinin tuwarka ta fito a fili. Yau dalilinka, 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 yau a Aminu Town muke jin kalmar da duk wanda ya ji sai zuciya shi sai ya yi kuka da idonsa. Allah tsine ma Aminu Town. To amma muna so ka gane cewa duk abin da kake yi barin ka muka yi, kuma sauraron muke yi. Ba iskancin kafi mu ba, ba iya zagin kafi mu ba, ba yawon duniyancin kafi mu ba, ba tashar da bura ubar kafi mu ba, duk da an hana ni zagi, to kallon ka muke yi. Amma saboda mun ja baki mun yi shiru don babarka, yau shine har kai ne dalilinka ka je ka taɓa wannan rikicin, ka je ka haɗa wannan rikicin. Kuma hakan kana za mu ɗauke ka ɗan gwagwarmaya ba. Kuma gwara da Allah ya sa ka fito fili ka faɗa. Mu ba mu ɗauke ka ɗan gwagwarmaya ba. Da kai da ɗan gwagwarmaya ne a yanzu, na rantse da girma Allah ba wannan magana ake yi ba. Amma tun da kace kai tsinanne ne, zaka iya kafa kanka ka tsine masa. To yau tsinuwar tanka Allah ya karɓa. Yau gashi ta dalilinka an zagi fiyayyen halitta, an zagi hatimin nabi na umma mursalina, an zagi waɗanda muke wanda wani jallayi ne a tsakaninmu, amma mutane sun je sun yi ta ihu, ba sa ɗauko daidai, ba sa ɗauko dalilin da ya sa aka yi, ba sa ɗaukowa. Ya kamata ku gane cewa idan za a kai koda ba za a koda ma a ce babu hanyar da za a kama wannan faston, to wallahi Aminu Town ya kamata a ce matasa su ɗauki hukunci da kansu, su ɗauki hukunci da hannunsu, su ɗauki hukunci da kansu, ko ku ƙona sa da shi da motarsa, ko kuma ku ci ubansa ku karya hannunsa, ko kuma ku cire masa kunnuwansa, ko kuma dai abin da nan gaba bai isa ya kafa ke mara irin wannan kwatankwacin wannan abin ba. Amma gashi nan yau gashi dalilin bare-barensa, dalilin rashin kunyarsa, shi yana ganin shi dan iska ne. Yau gashi ya ji ya taɓo jan layi. Dan ubanka zaka zo ka ce mana wai ka tuba? Ka haka zaka zo ka ce mana ka janye kalamanka? Ina ka janye kalamanka bayan ka zo ka jawo abin da ya kamata ma a kashe ka? Da kai da wanda ya zagin wallahi ba ku da bambanci, da kai da shi. Kuma dama addinin ya faɗa mu kar ku zaga. Idan kuka zaga, su fa za su iya zaga. Kuma gashi abin da aka faɗa din shine ya faru. Amma dan ubanka ka saboda kai dan iska ne, saboda kai tsinanne ne, yau gashi nan ka je ka aiwatar, ka je ka faɗa, kuma kana zaune hankalinka kwance. Amma yau ga al'ummar annabi, yau ina jin ka kaje ka taɓa wani malami saboda ya ce mi, saboda ya ce wai kiristoci ƴan uwanmu. To don uwarka, idan ba ƴan uwanmu ba ne, su waye su? Idan su ba ƴan uwan ba ne, su waye su kenan? Ku ba ku da hankali, sai dai ku ce wannan arne, wannan kafiri. Wannan al'ada ce ta ƴan Boko Haram ko kuma ta Lakurawa. Dan shegiya. Amma da addinin ya shirye ka, addinin ya shige ka, na rantsa da Allah dole ko kana so ko baka so, tunda Allah halicce mu a guri ɗaya, dan uwarka dole a yi rayuwa gu ɗaya. Amma kai da yake jahili ne kai, ba mu fita a masifar yan bindiga ba, ba mu fita a masifar yan Boko Haram ba, kuma gashi dalilin ka kake so ka kirkiro faɗan kabilanci a arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Dan ubanka, in ka isa ka koma Jos ɗin mana. Ka koma Jos a yanzu kaga in ba a ɗauki naman ka ɗanye ba. Na rantse da Allah ba ma kiristocin Jos ba, ko musulman Jos sai sun ci ubanka. Kai a yanzu a kadamin da ake cikin ina Najeriya, Aminu J Town, ido na idan ka sai na sassara ka wallahi. Wannan abin da kadai ka zo ka sa aka yi wa annabinmu, aka yi wa annabinmu, wanda kai ne sila, kai ne sila, kai ne sila, amma ka koma gefe kai shiru, wallahi ido na idan ka sai na ɗauki mataki a kanka. Dan shegiya kawai. Dama ai kai tsinanne ne ai. Kuma dama kai ba zai saka a cikin, ai in aka saka a cikin gwagwarmaya, dama mu abinda ba ma so mutane su gane cewa kai ba dan gwagwarmayan ba ne, kai dan maula ne kawai. Abinda ta maka daɗi shi kake faɗa, abinda ta maka daɗi nan kana can kuma nan kana nan. Shi yasa muna so mu bambance ka fito hakikanin ka. To ba ma wannan ni ba da ruwana, ba ruwana da kai dan gwagwarmaya ne, kai ba dan gwagwarmaya ba ne, bai shafe ni ba. Wannan kadamin da mutane suka yi ta akan ka, idan za ku ɗauki hukunci, ku ɗauki hukunci har da Aminu J Town. Idan za a je a nemi wannan bawan Allah, ku tabbatar da cewa an haɗa da Aminu J Town. Idan kisa ya kama a yau wancan, duk da kisa ne, to ku haɗa da Aminu J Town. Idan wancan ya cancanci kisa, to Aminu J Town ya zama dai an raunata shi, ya zama ko bai da ido, ko bai da hannu, ko kuma bai da kafafuwa, ko kuma a yanke masa wannan dan shegen harshen nasa. Shine kawai. Na rantse da girman Allah, kai da tsinanne ne, kuma irin wannan tsinanta taka Ubangiji Allah raba mu da ita. Amma muna so ka gane cewa kai baka fi mu buɗe ido ba, kuma kai baka fi mu iskancin ba, kuma kai baka fi mu yawon duniyan ba, kai baka fi duk abin da kake tunanin kana da shi a Aminu Town, wallahi muna da shi.
Muna da shi, amma mu mun san hanyar da muke bi da shi, yadda za mu tafi da shi mu tsira da mutuncin mu. Ba wai irin ka bane, ka gane aiko? To saboda haka al'umma masu zagin wancan faston, idan za ku yi hukunci, ku dinga haɗawa da Aminu J Town, ku dinga haɗawa da shi. Duk wani abin da kuka an yi mana, to Aminu J Town ne ya jawo.